To bari mu soma da jaridar La Nation, wadda ta bugo labarin cewa a ranar Laraba da ta gabata ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ya kai ziyara a babban makarantar bada horo ga malumman makaranta Ecole Normale Sa'adu Galadima ta babban birnin Yamai. Jaridar ta ce fannin bada horo ga malumman makaranta wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ce ya cancanta ga ɗaliban makaranta waɗanda suka yi tanadin takardun shaidar kammala karatun lise, cewa da baccalaureate maimakon takardar brevet, wato su ne suka cancanci kasancewa a cikin ɗakunan ɗaukar darussan na makarantar koyon aikin mushannin makaranta Ecole Normale. Yau da yake magana a gaban manema labarai, babban darakta DJ na Ecole Normale Sa'adu Galadima Dejan wannan makarantar ya sanar cewa wani matakin ma wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kawa shine mai cewa duk wani ɗalibin makaranta mai takardar baccalaureate, to fa idan yana so yana iya shiga a cikin makarantar Ecole Normale idan yana buƙatar kasancewa mushan makaranta, wanda ba wai sai ma an yi wata jarabawa ba, kawai ɗalibin takardu ne zai kawowa a duba, a yi bincike, idan ya dace a ɗauke shi za a ɗauka shi. Sannan ya ce domin ma ƙara ƙarfin gwiwa ga ɗaliban makarantar, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya sanar da albishirin cewa wato maimakon jika 22 kowane wata idan ɗaliban ya zo Ecole Normale, to zai kasancewa kamar ɗan jami'a, zai samun jika 35 kowane wata, wanda hakan zai ba su ƙarfin gwiwa da sa himma domin ɗaukar darussa yadda ya kamata. Sannan kuma idan ɗalibin ya kammala karatun a Ecole Normale, to babu maganar kasancewa ɗan kwantaragi irin wannan waya a ce wai sai ka zama ɗan kwantaragi, a'a, kai tsaye ne shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗauki alƙawalin cewa za a baiwa ɗalibin lambar ɗalibci, numéro matricule, kuma a ɗauke su a matsayin malumman makaranta na dindindin. Ya ce kuma wani abin bugun gaba ma a nan shine na cewa shi kan shi kasafin kuɗin da gwamnati ya keɓewa makarantu Ecole Normale a nan gida Nijar a kowace shekara miliyan ɗari ɗari ne kowace Ecole Normale. To shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ce babu abin da ya hiso a nan illa ya ga cewa an karkashe waɗannan kuɗaɗen a cikin hanyoyin da suka dace. Wato shugaban ƙasa shi dai abin da yake so a nan shine a samu ƙwararrun malaman makaranta masu ilimi da ƙwarewa kan aikin bada horo ga ɗaliban makaranta a Nijar, a cewar jaridar. Jaridar L'Indépendant Police ta ce a yau ai kaga bayan maganar neman tanadin makamman yaƙi na zamani ga ƙasar Nijar irin su kuraman jiragen yaƙi, drone, da waɗansu jiragen yaƙin da motocin yaƙi balande, magana wadda ta kai shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ziyara a ƙasar Turki a makon da ya gabata. To bayan haka ƙasar Turki ta bakin shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ta ƙara ɗaukar aniyar tallafawa ƙasar Nijar domin ƙara inganta ayyukan noma, noman zamani a Nijar. Jarida ta ce a lokacin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da Tayyip Erdogan na ƙasar Turki suka yi wata ganawa ta musamman, a nan ne wannan albishirin ya bayyana, wadda ta ce nan da 'yan kwanuka masu zuwa ne ministan ayyukan noman ƙasar Turki zai isowa a nan gida Nijar. Ta ce malam irin tarin hikimomin ayyukan noma na zamani ne ƙasar Turki za ta kawowa a nan gida Nijar domin a yi ƙoƙarin kakkaɓe duk wata matsala ta ƙarancin cimaka da ake fama da ita, a fuskanci buƙatun tattali da tanadin wadatattar cimaka, wato musamman ma dai a wannan lokacin da ake fuskantar matsalar ɗumamar yanayi a cikin ƙasashen duniya. Jaridar ta ce ƙasar Turki, wadda ita ce ƙasa ta biyu a Turai kana ƙasa ta tara a duniya wadda ta ƙware ga wadatar ayyukan noma, to ita ce shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi ƙoƙarin shawo kan mayan magabatan ƙasar domin su tallafa wa ƙasar Nijar a fannin da ya shafi ayyukan noma. Ayo kana haka jakadan zaman lafiya, jakadan kwanciyar hankali cewa da Ali Tera yana ta yawon jawo hankulan al'ummar wannan ƙasar don ta ƙara sanin mahimmancin haɗin kan al'umma a cikin ƙasa. Jaridar Kazim ce ta bugo wannan labarin a wannan mako. Jarida ta ce a waɗannan 'yan kwanukan Ali Tera da kan shi ne yake ta yin wannan jan ƙoƙarin aiki na faɗakarwa zuwa ga 'yan Nijar baki ɗaya. Ta ce Ali Tera ya gano cewa ta hanyar haɗin kan al'umma ne ƙasa za ta ginu a samu ci gaba, wanda da farko ta ce ta hanyar saƙonnin vocal, maganar baki, ta hanyar WhatsApp, yanar gizo, Ali Teran ya soma aika saƙonnin kira ga al'ummar ƙasar Nijar ta gida da ta waje, wato domin a guji barbaza kalaman tashin hituna masu kawo wa ƙasa cikas. Ali Tera ya ce irin waɗannan kalamai ba su da amfani ga ƙasa, ƙara kuma a bari duk wani mai irin wannan manufa ta yi wani suka ko zagi ko wani abin da ba shi ba ga ƙasar ka. Ali Tera ya ce a bari wasa bai ganan sannu sannu zibaidin kan yango furga fatta rezo sosio ra ane ba a bari a sibori isibori. Ali Tera ya faɗi. Ali Tera noki a so juna, ya ce a zama uwa ɗaya uba ɗaya, ya fo baba fo.
In ji Ali Tera. Jarida ta ce ita da kanta ta tuntuɓi Ali Teran, wanda ya tabbatar mata da cewa shi da kanshi ne ke watsa waɗannan kalamai irin na jan hankalin al'umma a bar waɗannan miyagun kalaman ba su da kyau. Da kanshi ne ya ce ya shiga wannan aiki, kuma fatan shi a nan shi dai ya ga cewa al'ummar Nijar maza da mata nan gida Nijar da waje diaspora a so ƙasar Nijar domin a samu ci gabanta, in ji Ali Tera a jaridar Kazim. Ka ayo kaina haka kuma mai aya ya lashe. Alhaji Sama'ila Hatimu Mai Aya ya ƙara samun goyon bayan 'yan kasuwa na ƙasar Nijar a matsayin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙasa. Jaridar Kazim ta ce a ranar 8 ga watan Maris wannan wanda muke cikinsa ne birnin Tawa ya karɓi babban zaman taro AJ na ƙungiyar 'yan kasuwan Nijar, wato zaman taro ne wanda ya ba da damar yin bita tahiyar irin tarin ayyukan da biran ƙungiyar ya yi da kuma yin gyaran fuska akan waɗansu dokokin ƙungiyar. Sannan aka yi zaɓen shugabannin ƙungiyar. Ta ce malam wakilan 'yan kasuwa ne daga cikin jihohin wannan ƙasar suka halarci wannan zaman taro a gaban ma'aikacin shari'a Huissier de Justice, a gaban babban magatakarda na ofishin gwamnan birnin Tawa. Jarida ta ce to ganin irin jan ƙoƙarin aikin jagoranci da kiyaye dokokin ƙungiyar da ci gaban da aka samu akan harkokin kasuwanci a Nijar, wannan ne yasa illahirin mahalarta wannan zaman taro na ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar suka miƙe tsaye, suka yi tayin taɓi, suka yi wani dogon taɓi zuwa ga Alhaji Sama'ila Hatimu Mai Aya cewa sun zaɓe shi, sun ƙara zaɓen shi, sun amince da shi, sun kuma damƙa mashi wata sabuwar amana ta ci gaba da jagorancin ƙungiyar 'yan kasuwar Nijar a wani sabon wa'adin shekaru 4. Ta ce ba wai Sama'ila Hatim Mai Ayan kaɗai ba, hatta da sauran mambobin buran ƙungiyar dukkaninsu wannan zaman taro ya amince da su, ya amince da jagorancin su, wato ganin cewa ba su wasa da aiki na jagoranci. Duk gaba ɗaya aka ce suka ce kai duk amince da kuku ta ya ba aikin ku yayi. Zaman taron ƙungiyar 'yan kasuwar ya ce sai ila 'yan kasuwa suka ce in dai maganar faɗi ka tashi ne ƙoƙarin ƙwato haƙƙi da kare hakkokin 'yan kasuwa a Nijar, a suka ce sai ila da makarraban shi a dai jagorancin wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa a Nijar, suka ce ila yayi an gani kuma an gode, a cewar jaridar. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wuni lafiya, sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.